Allah ya saka wa shugaban ƙasar Nijar da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Ku kai masa karatun nan, ku ce wallahi a sujjada ina masa addu'a. Ba shi ba Faransa, ba shi ba Amerika. Shugaban ƙasar Mali, shugaban ƙasar Burkina Faso, wane ne Ibrahim Traore ɗin nan? Yaro ne. Daman kwarin ka ba wa tsofaffi majina duk ta cinye su mulki, ba dole su rinka abin nan ba. Duk inda wani makami ko wani soja ko wani abu na Amerika ike, to muna goyon baya. Ku gaya wa duniya ni Rabi'u Jibril na ce ina goyon bayan Iran ta kai hari wajen. Ni ma da na samu dama zan kai hari, duk abin da za a yi, to ba ni da dama ne. Kuma malamai su fito su gaya wa ɗalibansu wannan gaskiya. Duk da na ga malamai suna ƙoƙari a wannan matsala, Allah ya saka musu da alkhairi. Har yanzu ban ga mutum ɗaya daga cikin malamai da i goyi da bayan Isra'ila ba ko ya goyi da bayan Amerika. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, jiya mun fara tattaunawa akan abin da ya fara faruwa a shekaran jiya ranar Asabar, yayin da arna maƙiya Allah, kafirai maƙiya manzon Allah, maƙiya addinin Musulunci suka haɗa kansu tsakanin Amerika da ƙasar Isra'il wajen cewa lallai sai sun yaƙi ƙasar Iran. Meye dalilin da za su yaƙi Iran? Shine Iran tana so ta mallaki makami na nukiliya, don haka lallai sai an hana ta mallakar wannan, wanda a tsarin 'yancin ɗan adam a duniyance ƙasa ce mai zaman kanta, ƙasa ce wacce take ba ta bayi ba, suna da ƙasarsu, suna da shugabanninsu, suna da komai. To lallai ya zama wajibi a ba su su mallaki abin da suke so su mallaka, mutukar ba wani za su cuta da shi ba. Wannan dalili yasa sun ga wannan ƙasa ta Iran tana da ci gaba, irin wannan shugabanni da suka zama bayin Turawa, irin shugabanninmu ba irinsu ne a ƙasar Iran ba. Shugabanni ne waɗanda suka san 'yancin ɗan adam da gaske, suka san 'yancin addininsu, suka san 'yancin kansu. Wani ya taɓa gaya mu jiya, na yi magana na ce kar a zaci aƙidan mu ɗaya, a'a, ba mu da haɗin aƙida ta kusa ko ta nesa da Iran, amma Iran ƙasa ce alal aƙalli tana la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Arna suka zo za su yaƙe ta, muna bayan ta 1000 bisa 1000. Ƙasa ce wacce ta san me take. Babu azzaluman shugabanni, babu azzaluman 'yan kasuwa. Wani ya taɓa ce mun wallahi ya taɓa sa batirin rediyo da ya je karatu, ya sa batirin rediyo ike jin rediyo a ƙasar Iran, sai da ya shekara 2 batirin bai mutu ba. Amma mun fa in ka sai batir kuma gwamnatin ta sani, ta yadda ita macuciya ce, don haka 'yan kasuwa su zama macuta, ku kuma ɗin mu ɗin mu zama bayi. Yanzu za ka siyo kwai kana sawa, kafin ka sa ya mutu ko kana sawa ya mutu, shikenan kuɗinka aka ci. Kuma ana sana aka tsara haka, wanda a wata ƙasar ba isa ba wallahi. To wannan ƙasa ta Iran ta yi ƙoƙarin mallakar wannan makami, ake ta so a hana ta. Jiya mun faɗi yadda aka fara kai mata hari. Ashe tun a harin jiya an kashe jagoran wannan ƙasa wanda ake yi wa biyayya a wannan ƙasa. To mu sani cewa, ko ƙasar Iran, ku sani cewa mutuwar wannan bawan Allah ko da kasara ce, ku sani ba ku yi kasara ba. Duk mai ruhin imani ina tare da ku, kuma za mu ci gaba da yi muku addu'a. Mu ma za mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a su gyaru su zama kamar ku.
In kuma ba za su gyaru ba, Allah ya kawan mana da su. Allah da kansa ya faɗa, ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Kafirai da munafukai, Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah umarni yayi wa muminai, yace ku yi tanaji gwargwadon iyawarku na ƙarfi, ma'ana duk makamin da ake tsoro a zamaninku ake takama da shi, kuma ku mallake shi ku musulmai. A ji adalci na Allah. Allah bai ce mu kashe kaza ba, mu je mu yaƙi kaza da shi. A iya kaɗai mallakar musulmai da wannan makamin, turhibuna bihi aduwallah, za ku rinka tsorata makiyan Allah da wannan makamin, wa aduwakum. Ka duba Pakistan yanzu, America bata isa ta yaƙe ta ba. Pakistan alhamdulillah ƙasar musulmai ce, tana da nukiliya, ba za a yaƙe ta ba. Kaga.